إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Yau muna 8 ko 9 ne? Yau nawa ga wata? Yau 9 ga watan Jumadal Ula, shekara 1407 hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Insha Allah ta'ala, kamar yadda muka saba, za mu ci gaba da karatu a cikin littafin na Al-Qawl Mufid ala sharh kitab at-tauhid na Allamah Shaykh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Muna babi da ke bayani akan man sabba dahra faqad adha Allah. Duk wanda ya zagi zamani ya cutar da Allah. Wannan hadisi da ya zo da kalmar cutarwa ga Allah, wannan baya nufin cutarwa wanda ke ɗauke da yawa, wato cutarwa irin na ɗan adam da ya ka iya cutar da tunaninsa ko jikinsa ko wani makamancin haka. Amma dai haƙiƙa hadisin ya tabbatar da cutarwa ne ga Allah idan ka zagi zamani. To ba don akwai ayoyi ba da suke nuni akan cewa lallai wannan hadisin yana da ma'ana da akwai irinsa a cikin Qur'ani ba, da tuni masu jifa da hadisi da sun jifa da wannan hadisi. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin suratul Ahzab: innal ladina yu'minuna Allah wa rasulahu, hakika waɗanda suke cutar da Allah da manzansa, la'anahum Allah fi dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'adaban muhina. Allah ya tsine musu a duniya da lahira, kuma musu azaba ta wulaƙanci. Haka zalika, hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito da Abu Dawud da Ahmad, hadisul Qudusi, Allah ce: yufdi ibnu dan adam yana cutar da ni, ya subbu dahra, yana zagin zamani, ne zamani, uqallibu layla wa nahar, yana jujjuya dare da yini. Amma a wasu wurare sai Allah kuma ya kore cutarwa, cewa babu wanda ya isa ya cutar da shi, innahum lan yadurru Allah shay'a, a cikin suratul Ali Imran. Haka nan riwayar Muslim, hadisul qudsi: ya ibadi lan tablughu, innakum lan tablughu durri wa fatadurruni. Wannan hadisin kuma shi ma sai ya kore cewa sun ku cutar da ni wala na ku cutar da ni. A wancan aya, lan yadurru Allah shay'a, ba su taɓa iya cutar da Allah mai. Kaga wancan aya ya tabbatar da cewa innal ladina yu'minuna Allah, wannan kuma innahum lan yadurru Allah shay'a. Sai malam ya haɗa su yayi bayani, ya ce wato cutarwa da ake nufi wa Allah subhanahu wa ta'ala, wato ba irin cutarwa ba ne wanda ɗan adam ya yake cutuwa da shi ba. A'a, ba shi ake nufi ba, ba shi ake nufi ba. Wato wancan satin mun riga mun yi bayanin wannan ɓangare din filla filla kamar yadda malai ya kawo mana su. Daga wanda bayan jam'i na al'adilla, idan dalilai suka zo bai haɗa su wuri guda, ya ji menene malamai suka faɗa kai, to sai ya yi wurgi da guda ɗau guda. In yi haka kuma ya zama ƙarƙashin afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd wa jazaa'u man yaf'alu dhalika illa khizyun. Za mu tashi daidai da malam yake cewa qawluhu yasubbu dahra, wato hadisin da ya zo na Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, daga manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce yudini dan adam yana cutar da ni, yasubbu dahra, yana zagin zamani, wa ana dahra, kuma ni ne zamani, qallibul laila, ina jujjuya dare wannan hawa daini. Wannan kalman cewa ya subu dahra, zagin zamani, nan aljumlatu ta'lilul lil adiya aw tafsirul laha. Wannan jumla tana nuna ta'lil ne ko bayanin cutarwa ne, aw bi kaunihi yasubbu daha, ko kuma santuwarsa shi ɗan adam yana zamani, ay yashtumu wa yuqbihu, yana zagin zamani, yana muzanta zamani, wa yalumahu, yana zargin zamani, rubbama yal'ana, wani lokaci ma yana ɗin nan, wa rubbama yal'anu, wani lokaci yana tsine ma zamani ne, iyadu billah. To wannan yu'dillah yana cutar da Allah, domin yakan shiga cikin fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Wadahru huwa zaman wal waqt. Aka ce ad-dahru ana nufin zamani, wani lokaci. Qad sabaqa bayan aqsami sabbi dahr, ya riga ya bayyana a can rarrabe na ainihin wato zagin zamani. Malam ya ce ai qad sabaqa bayan aqsami sabbi dahr. Qawluhu, faɗinsa, wa ana ad-dahr, ni ne zamani ke Allah subhanahu wa ta'ala, ai mudabbiru dahr, wanda yake nufi kenan mudabbiru dahr, ba wai cewa Allah subhanahu wa ta'ala huwa ad-dahr bi nafsihi ba, abin da ake nufi kenan. Wato bayani ne na cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine mai juya zamani. Dole a yi tawili a nan, dole a yi tawili a nan. Ba za a ce duka bayani akan Allah subhanahu wa ta'ala ba, ya ce shi ne zamani, saboda sunansa zamani, ba za a yi tawili ba. Za a yi tawili saboda me? Saboda nan ya shi ba shi Allah ke ji ba wannan nasara ya wannan lafiya ne lafiya lafiya duka ayyam الناس وقوله kuma cikin Allah alaihi wa alihi da yake cewa qalbul layla wa nahar, Ni ke jujjuya zamani, ni ke jujjuya rana da yini, wato dare da yini, afwan. Wal layl wan nahar kuma asali dare da yini su ne zamani. Duk zamani ya kasu kashi biyu ɗin nan ne, dare da yini. To Allah subhanahu wataala shine mudabbir, shi ke juya su. Kuma shi abu da ba faɗin cewa ne a juya shi ne ba ke kace shi ne yanzu abun da ake ne za a juya saboda mutane. Allah shi ne za ja'ala khaliqa muqalliban bi kasri la, wato in ka ce muqalliban ko muqallib muqallab bi fathi, in ka ce al muqallab ka karanta shi da muqallab kai lamu ko muqalliban bi kasri la, wato abin da za ka iya karanta shi kuma muqalliban bi kasri lam, sai ba ka ma'anar ismu fa'il kenan. Muqallab sai zama addabi ba Allah subhanahu wa ta'ala ba shi da na amma shi muqallibin shine wal muqallab in وفي اللغة majazi a ce kaza majazi ne, ba abin da Allah ke nufi kenan, kai manufansa daban. Shin ba an hana wannan maganar Allah ba da maganar manzo sallallahu alaihi wasallam da lugar larabci? In mai magana ya ce maka haka, yaya Allah zai ce ni ne da, kuma kai ka zo ka ce ba ana nufin Allah da ba, ana nufin muqallibu da? Kaga ka ba da ma'ana, ka yi ta'wili. Shine malam ya ce to in misali mutum ya zo ya gaya maka haka, ce maka ya za ka yi ta'wili irin wannan? Ujib a Shaykh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, sai baka amsa da cewa innal kalimata haqiqatan bi ma'naha alladhi dalla alayhi as-siyaq wal qara'in. Yace kalmar haqiqa ce a ma'anarta, ta zo haka nan bisa haqiqa haka ta zo, alladhi dalla alayhi as-siyaq wal qara'in, wanda siyaƙin maganar da kuma qara'in, wasu alamomi suke nuni a bisa fasarar da aka yi. Wa huna fil kalami mahdhufun, kenan a nan a cikin wannan maganar wani abu da aka shafe shi, taqdiruhu, kaddartawa shine kace wa ana muqallibud da, wato muqallib ya zo cewa da ainihin aka yi cewa inna ibna in, wato yu'dhini ibnu adam, dan adam na cutar da ni, me yasa? Ya subbu dahra, yana zagin lokaci, wa ana dahru, ni kuma ni ne zamani, ma'ana wa ana uqallibu dahr, alhali ni ke juya zamani, ni ne ke juya zamani. To in ka zagi zamani kuma ka zage ni kenan koya? Kun gane maganar kuwa? Yanzu mutumin da shi yake kawo, da ake ce masa kamar NEPA misali, kamar NEPA suke kawo wuta ko? Sai aka ɗauke wuta, Sai ka ce wannan tsinannen wuta. Ai a fakaice kai kana zagin wanda ya ɗauke wuta. Koya shi wuta mai sani. Allah subhanahu wataala shi ke juya zamani, shi ke juya zamani. To sai aka juyo maka zamani, wa tilkal ayyamu dawiluha, sai aka juyo maka zamani ta maka zafi, ka ji kamar ka ce wayyo Allah. Sai ka ce kai wannan zamani kaza kaza kaza, kan zagi zamani. To yanzu ba zamani kake zagi ba, wai ta mutum ma san kana yi ba, yanzu kana yi ne da mai juya zamanin. Shi sa Allah ya ce kar ka zagi zamani, domin ni ne ainihin zamani, ma'ana ni ne mai jujjuya zamani din. Na'am. Eh. Eh. Abin dai da zamanin Buhari da zamanin Tinubu ba ya kawo su. Allah ya kawo su. Saboda haka a zahiri kawai kada ka kuskura ka zagi zamani. Ka zagi zamani. Ce lokacin Buhari Allah ya yi kaza kaza. Ce lokacin kuma Tinubu, masha Allah, shinkafa ta dawo 2,200. Ko? To kai ƙoƙari ka kai avoiding, ka kiyaye waɗannan abubuwan, jingina alkhairi ko sharri zuwa ga. Kun gane ku? Illa iyaka kawai akwai maganin asbab, sababi. Kuma sababi din dole ya zamanto muhaqqaq, dole sai ka tabbatar. Dole sai ka tabbatar. Misali, an yi talauci zamanin wani shugaban ƙasa. To sai kana so ka ɗauki laifin ka cokar ka jingina wannan shugaban ƙasa. To dole sai ka yi bincike na haƙiƙa, ka ga menene tabbashin abin da ya kawo wannan, laifinsa ne ko ba laifinsa ne. Sannan in ya so ma za ka ce ai sanadiyyar wani kaza ya same mu a wannan ƙasa, tare da cewa zuciyarka cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine mai zartar da komai. Kar ka manta da musabbib, musabbib din shine Allah. Kun gane ko? Sabab din shine wancan wanda ya rikita abubuwa ko wani abu, tare da tabbatarwa, ba ka gina akan zato ba, gina magana akan zato. Idan ka gina magana akan zato, ranar kiyama sai ka je kai. An gane ko? Yanzu kuma muna cikin dan samun sauƙi sauƙi, to mu yi ta ƙoƙari mu dinga jingina abin zuwa ga Allah. Wani abu da yake faruwa, 'yan siyasan nan ba kowa ba ne ke da tausayi na al'umma ko? In ka ga Allah ya kwato ya ba talaka, wallahi Allah ne ya shiga cikin zuciyarsu ko ya sanya musu tausayi cikin zuciya. Ba ina nufin ya shiga cikin zuciyarsu kamar hululi ba da 'yan ɗariƙa ke cewa Allah na shiga, ina nufin Allah ne ya taɓa mai ya taɓa zuciyarsu. Yawwa, saboda haka dole suka wani abu da zai ɗan sassauto mana, suka zama sanadiyya. Amma ba haka ba, wallahi malam, sai mutum ya ta ƙoƙarin yi din ma ya kasa inda zai sa kansa. Saboda haka mu jingina wa Allah abubuwa, wataƙila Allah zai ƙara jin tausayin mu. Saboda haka malam ya ce wannan kalmar hakika ce abin da cewa Allah ya ce inna ana dahr wa ana dahr, ni ne addahr. Sai dai kawai an kalli siyaƙin yadda abin ya zo, dole a yi takdiri. Takdiri shi ne a cewa ana muqallibud dahr, ni ke jujjuya zamani. Da annahu fassarahu bi qawlihi, saboda me? Saboda ai kaga a cikin hadisin ma ba a yi nisa ba, manzo Allah da kansa kuma sai ya ce Allah ya fassara ma kalmar a cikin hadisin. Da ya ce wa ana dahar, ni ne lokaci, sai ya ce uqallibul layla wan nahar, ina jujjuya dare da yini. Idan har misali zai zama Allah subhanahu wa ta'ala shine dare da yini, saboda addahar yana nufin dare da yini, ai ko ai zamani dare da yini ne. To idan har za a ce Allah shine dare da yini, to kuma an ce kuma shi ke jujjuya dare da yini, yanzu wannan magana yayi hankali? Bai hankali ba. Saboda haka ya taju ila ta'wil wa tafsir. Wannan yana buƙatar bayani, yana buƙatar tawdihi, kuma ya riga ya fito a cikin hadisin kansa. Saboda haka uqallibul layla wan nahar, Allah ya ce ni ke jujjuya dare da yini. Wal laylu wan nahar huma ad-dahr, Su waɗannan dare da yini su ne dai lokaci a musu. Wa li'anna al-aqla la yumkin an yaj'al al-khaliq al-fa'ila huwa al-makhluq wal maf'ul. Saboda me? Wato hankali lafiyayya bai yiwuwa ta mai da mahalicci wanda shi ke aiki kuma ya zama shi ne makhluk, abin halitta, wal maf'ul ya zama kuma shi ne aiki ke faɗawa kansa a lokaci ɗaya, mahalicci kuma shi ke jujjuye kansa. Ina ka taɓa yin wannan? Allah shi ne zamani kuma shi ke juya zamani. Ina ka taɓa yin wannan? Ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala abin da yake nufi a wannan hadisi din shine Allah subhanahu wataala shi ke jujjuya zamani. Saboda haka ka zagi zamani a fakaice ka zagi Allah ne, kana ka ce Allah bai iya ba. Ba ruwan zamani, ba ruwan zamani. Al-muqallib huwa al-muqallab, muqallib huwa al-muqallab. Wato kana so ka ce al-muqallib huwa al-muqallab ke baka ji so kake ka ce shi ne jujjuyawa kuma shi ake shi ke jujjuya kansa. Saboda muqallib ismu fa'il, muqallab ismu maf'ul, sai zama yanzu a shi mai jujjuyawa kuma shi ke jujjuya kansa. Ina aka taɓa wannan? Wa bi hadha urifa khata'u man qala. To daga wannan za a gane kuskuren wanda yake cewa inna ad-dahra min asma'illah. Akwai wanda suke cewa wai ad-dahr wai na daga cikin sunan Allah. In kai magana sai ce maka a ba ga shi Allah da kansa ya ce wa ana ad-dahr ba, ni ne zamani. To daga cikin sunayen Allah babu zamani, babu zamani. Kaka kuskura ka ce wa Allah wai sunansa zamani. Kaka kuskura. Allah subhanahu wa ta'ala sunansa ba zamani ba ne. Mafhum ko? Yau. Daga cikin sunan Allah ba zamani. Da kawai wani yanzu a sa masa suna Abdullah, bawan zamani. A ba ka ka Kabn Hazm rahimahullah daga cikin malamai da suka samu binnan suka samu zamiya suka ce na daga cikin sunan Allah dahar. Akwai babban malami Ibn Hazm al-Andalusi ya yi wannan kuskure. Allah ya gafarta wa malam, lalle wannan babu ko shakka malamai sun ce kuskure ne. Yana da irin waɗannan ƴan kurakurai ɗin wanda ba a rasa mutane da shi dama ko da malamai ne. Kaga Ibn Hazm in ban manta ba yana daga cikin da yake ganin cewa a iya samun annabiya mace ko annabiya mace, saboda yana ganin cewa an yi wahayi ga maman Maryam ko maman Musa, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i. Yana ganin wannan sai ana iya samu, amma kuma sai ya manta, mantuwa ne ba da zamiya irin da malamai makarantar su duk tumbatsan su. Sai manta Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim. Kuma aika gabanin ka ya kai manzo Allah a matsayin annabawa sai mazaje, mazaje Allah ce rijalan. Ce wancan wahayi wahayi ne da ma'anar me? Da ma'anar ilhama. Ilhama ne kawai aka kimtsa mata a zuciya, aka mata dilala cewa ki kaza sai ta yi. Wannan kuma irin wahayin ɗaiɗaikun mutane ana musu shi. Wata rana kana so sai ka ji zuciyarka ya ce maka yi kaza, kuma abun alkhairi ne, kana yi sai ka samu wani alheri mai yawa. Wannan ba a ce masa wahayi irin da annabta. Wallahu a'lam. Bana ya ce cewa qala innahu qala, shi Ibn Hazm yana cewa inna ad-dahr min asma'illah, wai ad-dahr zamani yana daga cikin sunayen Allah. Wa hadha ghaflatun min a'an madlul hadha al-hadith. Wannan gafala ne ya samu, rafkanuwa ne ya samu a bisa abinda wannan hadisi ke nuni. Wa ghaflatun anil asli fil asma'i, kuma gafala ne akan asali dangane da sunan Allah, cewa ya kamata ya zamanto husna, kada a samu sunan Allah da wani ɗan tawaya ko da ɗan kaɗan ne. Fa amma madlul hadith, amma in ka dubi abin da hadisi ke nuni, fa innal qa'ilina bidhalika, masu faɗin irin wannan ra'ayi, Lam yuridu anna alladhi yuhlikahum huwa Allah, ko lam yuridu anna alladhi yuhlikahum huwa Allah, ba suna nufin akan cewa wanda ke kashe su shine Allah ba. Wa inna ma aradu murura zaman, abin da suke magana akai shine shuɗewar lokaci ko wucewar lokaci. Wadahru huwa zaman, saboda haka shi ad-dahr shine zaman fi muradihim, a manufansu. Wa amma al-aslu fil asma, in ka dawo ɓangaren asali dangane da sunayen Allah, wal aslu fi asma'illahi an takuna husna. Asali dai akan sunayen Allah shine su kasance mafiya kyau. Kalmar husna tafdili ne na hasanatun. Aka samu nan, aka samu suna ta'nisi, ana so a yi masa tafdili, haka ake kan misali ka ce kabiratun sai ka ce kubra, hasanatun sai ka ce husna. In ka samu namiji Kabiru sai ka ce akbar, hasanun sai ka ce ahsan. Saboda haka sai Allah ya zaɓi cewa lallai sunayen Allah al-husna ne. Walillahi al-asma'ul husna fad'u biha wa dharu alladhina barakallah. Saboda haka sunayen Allah al-husna ne, muhallu shahid al-husna, su ne mafiya kyau. Ai bil lughati bil hasani akmal, wato da lugha ta ɓangaren lugha ko wurin kyawu, wato akmal ya shine suka fi cika. Wala budda an tashtamila ala wasfin wa ma'na wa huwa ahsanu ma yakunu min al-awsaf. Wa babu makawa ya zama sifantawa da za a yi wa Allah da ma'anar zamanto mafi kyawu abin da yake kasancewa min al-awsaf da sifofi wal ma'ani da ma'anoni fi dalalati hadhihi al-kalima, wurin abin da wannan kalma ɗin ke nuni. Wa lihadha la tajidu fi asma'illahi ta'ala isman jamidan abada. Saboda haka shi sa za ga a cikin sunayen Allah kam babu suna wanda yake jamid, babu suna jamid, babu shi. Jamid kamar ka ce addahar, addahar jamid ne, abu ne wanda yake za mu ce masa turanci saboda mu ƙara gane. Yanzu in ce time ƙarƙashin wanda irin noun za mu sa shi, ƙarƙashin wanda irin noun za a sa shi, abstract noun ko concrete noun ko proper noun? To ga shine jamid, jamid kenan. Saboda haka ma ne ya ce sunaye cikin sunayen Allah kan ba jamid, لأن الاسم الجامد ليس فيه معنى أحسن. Saboda kalmar suna wanda yake jamid baya da ma'ana wanda yake mafi kyau, ai ghairi ahsan aw ghairi ahsan, ko kuma rashin kyawu. Wato shi ne baya da abin da yafi kyawu, baya da ba za ka ce yana da kyawu. Ko kuma da ko yanzu kamar zamani, na ruwan zamani, menene za ka kawo a zamani ka ce gashi wannan zamani ne shi karan kanshi ɓangare kaza mafi kyau ne, ɓangare kaza mafi kyau? Kaga shi independent ne, yana tsaye ne da kansa kawai. Abin da ya shigo cikinsa shi ke zai zama mai kyau, abin da ya shiga cikinsa kuma wani lokaci ya zama mara kyau, shikenan. Lakin asma Allah kulluha husna, masu sunayen Allah gaba ɗayan su masu kyau ne. Fayalzamu min dhalika bi an takuna dalalatan على معان والدهر اسم من أسماء الزمن ليس فيه معنى إلا أنه اسم زمن. Wato wannan sai lizimta daga wancan bayan da muka yi, bi an takuna dalalatan, za ta zama wato dalili ne ala ma'anin, akan wani ma'ana, waddahru ismun, sai zama shi dahar zama shine suna Min asma'i zaman, daga cikin sunayen zamani, laysa fihi ma'ana, bai da wata ma'ana, illa annahu ismu zaman, kawai sunan zamani ne sunansa, bai da wani ma'ana, bai da wani abu da zaka ce gashi ahsan a cikin sa. Wa ala hadha, bisa haka, fayuntafa ko fayantafi an yakuna lillah. Saboda haka ya koru a ce a kalma addahar sunan Allah ne ta'ala, madaukakin sarki, ne wajhain, saboda fuskoki biyu. Fuska ta farko, anna siyaq al-hadith ya babu ghayatul iba, siyaƙin hadisin ba ya ki haka makura na ki yadda siyaƙin ya zo, saboda a gaba an ce yuqallibu al-layla wan nahar, kuma muka bayani a baya. الثاني نبي أن أسماء الله حسنى, sunayen Allah kakan masu kyau ne. Waddahru ismun jamid, shi ko kalmar dahr ismun jamid ne, la yahmilu ma'na illa annahu ismun, bai ɗauko wani ma'ana, kawai ma'anarsa shine su shi suna ne kawai lil awqati, da lokuta. La yahmilu al ma'na alladhi yusafu bi annahu ahsan, saboda ka baya ɗauko wani ma'ana shi za a sifanta shi cewa wai shi mai kyau ne. Wa hina idhin falaysa min asma'illahi ta'ala, saboda haka yanzu ga baya daga cikin sunayen Allah ke maɗaukaki, bal innahu zaman, zamani ne, walakin sai dai muqallibu zaman huwa Allah, mai jujjuya wannan zamani shine Allah. Sai juya shi, shigo da alheri cikinsa, ya juya shi, ya shigo da jarabawa a cikinsa. Walihaza, saboda haka nan, qala, madaukakin sarki ya faɗa a cikin hadisul qudsi, ya ce uqallibu al-laila wan nahar, ni ke jujjuya dare da yini, ni ke jujjuya dare da yini. Qawluhu, faɗin sa ne ce uqallibu al-laila wan nahar, ni ke jujjuya dare da yini, ai zawatuhuma wa yahduthu fihima, yawa su karan kansu din da kuma abin da ke faruwa a cikinsu. Allah shi ke juya dare sai ya matsar da shi, sai rana ya yini ya shigo ko? Sannan kuma abin da ke faruwa a cikinsu ɗin. Daga abu biyu kenan. Ya juya su yadda yake so, yau ka ga dare yana da tsawo, yini baya da tsawo. Kuna nan kuna nan sai ku ga yanzu kuma wani ɗan lokaci kaɗan sai ga yini ya fi tsawo, dare ya ragu. Yanzu wannan lokacin da muke ciki, wanne ne fi tsawo a cikinsu? Yini ko dare? Dare ya fi tsawo ko? To ai kuma mun fito wani lokaci can da yini ya fi me? Ya fi tsawo. Yawa. Haka Allah ke wannan. Allah subhanahu wa ta'ala shi ke wannan. Fallaylu wan naharu yuqallibani min tulin ila qasr, ila qasrin, ila tasawin. Dare da yini ana jujjuya su, Allah na jujjuya su ta ɓangaren tsawo da ɓangaren gajarta da ɓangaren daidaito. Wani lokaci ga su yi daidai wa daida, awa 12. Wal hawadith tutaqallabu fihi fi sa'ati wa fil yawmi wa fil usbu'i wa fi sana. Al hawadith kuma abubuwan da ke faruwa su kuma za ka samu ana jujjuya su a cikin wannan yini din, wani lokaci a cikin sa'a guda, wani lokaci a cikin yini, wani lokaci a cikin mako, wani lokaci a shekara. Allah yana jujjuya al'amarinsa haka. Qala ta'ala, madaukakin sarki yana cewa, qul, ka ce musu, Allahumma, ya Allah, malikal mulki, mamallakin mulki, tu'til mulka man tasha, kana bayar da mulki ga wanda ka dama, ba wanda kake so ba. Ina ba ta fahimta ko? Ba wanda kake so, kana ba da mulki ga wanda kaga dama, mashi'ar. Saboda haka zai fi kyau ka ce wanda kaga dama, ka ce wanda kake so. Allah yakan ba da mulki ga wanda ma baya so, ko ba ga wani kafiri ya ta mulki. Zan barin ba ku misali, shi wannan shugaban ƙasar Kamarun ɗin da ya yi shekara 43 ya fafata wannan, da Allah bai so da bai cire shi ba. Wato ganin daman Allah ne ya bar shi, ganin damansa ya ara masa lokaci ga gudun ruwansa. To shi Paul Biya Ya yi abin da Fir'auna ya yi ne? Ai bai yi ba. Ko amma bayan aiko da Annabi Musa, kuma tsawon mulkin Fir'auna, bayan aiko da Annabi Musa, Annabi Musa daga hannu ya ce, ya Allah, kai ka ba Fir'auna mulki, kai ka ba shi dukiya, ya Allah, yana ɓatar da jama'a, ya Allah, ka ƙarshen mulkinsa. Allah ya ce mun karɓa, amma ka bi mu wasanni, ka kama da gaggawa. To sai da aka yi shekara 40 yana ƙara, yana ƙara lafiya, yana ƙara tsiya, sannan aka karɓi mulki a hannunsa. Kan ka kenan kada ka ce wai Allah yana ba da mulki ga wanda yake so. A ba ga wanda yake so ba, ga wanda ya ga dama, ga wanda ya so ya bashi. Kun bayyana ko? Sai ya bashi, ya zama to jaraba da shi da kuma mutanen da suke ƙarƙashin sa. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Kana cire mulki ga wanda ka ga dama. Kun ga sai aka amfani da nazu ko? Nazu shine ka cire abu haka a cikin wani abu. Ka cire abu a cikin wani abu. Wallahi wasu da yawa wanda suka rasa mulki sun waye gari ne kawai suka sun rasa mulki. Suna ganin da ba wanda ya isa ya raba su mulki. Mu ɗin nan kaza kaza, kawai sai su waye gari fit sai su gaba a mai da su. An sallame su, ba a yi da su. Ban so in ambaci misalai ne kan wani ya ga kamar na rena shi. Amma Allah na ba ku misalai da yawa wanda suna ganin ana bin su, ana sai wani, wallahi ba wanda ya isa. Ana cewa yana lokacinsa, yana lokacinsa, yana lokacinsa, rana ɗaya kum sai gashi kaman ana masa tatsuniya. Ya tafi. Ne? Sun zama yan kallo, wallahi sun zama yan kallo. Wani ko kiransa meeting na stakeholders ba a yi. An sallame shi. Saboda haka Allah ya ce wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Kai kake cire mulki daga wanda kaga dama, wa tu'izzu man tasha, kake ɗaukaka wanda kaga dama, wa tudhillu man tasha, kake saukar da wanda kaga dama ya zama wulakantacce. Biyadika alkhairu, dukkan wani nau'in alkhairi yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Innaka ala kulli shay'in qadir, haƙiƙa kai Allah akan dukkan komai mai iko ne. Sai malam ya ce wa hadha amrun zahir, wannan al'amari wanda yake a bayyane. Wa hadha taqlib lahu, wannan jujjuyawan na Allah, na Allah ne ko wannan jujjuyawan na Allah hikmatun, wata hikima ce qad zahara lana, wacce ta bayyana mana, ko wani lokaci ta iya bayyana mana, qad la tazharu, wani lokaci ba ta bayyana mana. Wani lokaci Allah ya kawo mana wani shugaba da zai dandana mana kuɗa, wani hikima ne na Allah. Wani lokaci kuma ya kawo mana wanda za mu ɗan ji sauƙi sauƙi, wani hikima ne na Allah. Wani lokaci mu gane hikima, wani lokaci ba za mu gane ba. Ko ba ka ba ne? Ganin ku duk wani shugaba da Allah ya ɗora mana babu hikima a ciki? Akwai hikima a ciki malam. Duk inda Allah ya kawo maka wani abu, Allah akwai hikima. Kai dai ya rage naka yanzu ka gane ce, ka gane hikima, ka gane, ka gane ko ka gane. Wallahi ina ga maka, na ba da labari a nan ne ko ina ne muke karatu, ce maku har Buhari ya sauka, Allah ji kansa da rahama, tenuwa nasu na biyu a anguwanmu ni ban ga inda ake zubar da abinci a kwata ban gani ba, sai dai in kuma na manta, ban gani ba. Amma ina tabbatar muku bai ko daɗe ba, bai daɗe ba da na bi wani lungu na ga taliya a jibge, an zo an jibga shi. Wallahi ba akan so kawai ba ka kiba aka kifa tukunyan ba. Mu ce dole kaji ikon Allah kenan. Kai in ba za ka ci ba, ba wanda zai ci. Ai kai ka san capacity na gidanka ko? Kuma in ka ci da niyyar cewa za ka rage ne, sai ka tashi ka waye gari ka gan shi kuna da wani abin da za ku ci, maza maza kafin lalace sai ka nemi masu ci ka ba su. Kuma sai ka bar shi ya lalace ka kifa shi.
Wannan abun Allah kaka jarabce mu da abin da wawayi muke aikata. Allah ranan Alhamis ne, ina da ranar Alhamis ne zan tafi makaranta, na bi ta wani wuri ta dawaki. Wallahi haka na zo daga tuwo a leda. Wallahi tuwon nan in ban yi kuskure ba sun kai ƙwaya 10 a leda, an zo zuba su a kwata. Na ce Allahu akbar. Ba gari ya dawo 600 ba, a dole ku dinga zubar da tuwo mana. Lokacin da gari ya zama dubu da kusan 500, sai ka ji a cikin ka za ka saya, ba za ka ma cika goshi ba, ai ba a zuba ko zubarwa. To yanzu taliya ya dawo 700, 750, da 1300. In kaga an fara wulaƙanta taliya, an fara wulaƙanta tuwo. Allah ya kyauta. Saboda haka akwai abin nan hikima wacce take qad zahara lana la tadhhar, ko ta bayyana mana ko kan ta bayyana mana lokaci. لأن حكمة الله أعظم, domin hikiman Allah shine mafi girma, min an yuhata ko min an tuhita biha uquluna. Wato hikima Allah ta wuce hankalinmu ya kewaye ta, ta wuce hankalinmu ya kewaye ta. Wane mutum? Abinda muka gano dai mu gano shi kenan. Wa mujarradu zuhuri sultanillah, to mujarradin bayyanan iko na Allah azza wa jalla, wa tamami qudratihi, da cikan ikonsa, huwa min hikmatillahi, yana shine wato daga hikimar Allah subhanahu wa ta'ala, li ajali an yakhsha wa an yakhsha al-insanu sahib hadha sultan. Wato dalilin shine mutum ya ji tsoro na ma'abocin wannan sultan din, iko da ƙarfi, wal qudra da iko, wa yatadarra, sai ya kankantar da kansa, wa yalja'u ilayhi, ya kuma koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato abin da ake nufi shine Allah subhanahu wa ta'ala yana jujjuya lokaci, ya kawo alkhairi ciki, ya kawo jarabta ciki, saboda ka gane ƙarfin mai iko din kuma zuwa gare shi. Zan ba ku misali. Los Angeles. Los Angeles ne aka taɓa mun aka musu wani wuta ko kwanaki ko? Ai kaga suna cikin alheri. An ce shine city mafi kuɗi a duniya. Ba America ba. Duk wasu fitinannun masu kuɗin America suna Los Angeles. Suna fafatawa, suna jin daɗi, suna fantamawa. Sai suka gabar su ma Allah rashin kunya. Allah ya ba su ne wani hikima. Sai suka ma Allah rashin kunya, suka ce kai, Los Angeles ne garin da ba maganin Allah kawai. Sai Allah ya ce bari mu nuna muku muna cikin 'yan kwanaki kaɗan, sai aka ruguza ƙasar gari. To menene hikiman ba su wannan dukiya din? Wa zai iya fitar da hikima guda biyu kacal? Ba kafirai ne amma aka ba su dukiya ya kai ga su da me hikima? An musu talala ɗaya. Barakallah. Ku gane cewa don an baka dukiya ba shine soyayya ba. Ba shine soyayya Allah ba, saboda kafiri aka ba. To su kuma da aka ba su sai suka wa Allah rashin kunya. Kuma sai Allah ya yi taqlib, ya juya zamanin kuma akan su ko. To shi kuma me hikimar wannan? Yau shi kuma yana maka cewa ba Allah na da iko duk tsiyanka yi abin da ya ga dama a cikin rayuwarka. Dukiyar shi ya baka kuma ya ƙwace kayansa ko ya dirka ki kayansa. Allah ya yi a baya kuma zai ci gaba da yi har tashin kiyama. Su sun yi dukiya ma irin na Ƙaruna ne? Ai ba su yi dukiya irin na Ƙaruna. Malam, bari gaya muku ba. Duk dukiyar da kake gani a duniya yanzu.
Dukiyar da aka yi da kaɗan da suka wuce bayan Allah ya fi. Ku je ku binciki tarihi, akwai wato wani gari wanda da gwal suke gini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin garin. Wani sahabi mutum ɗaya ya gani, tun da ya gani aka ɓatar da wurin. Sun suka tashi bangon gidansu gwal suke shafawa. Saboda haka in dare yayi ba su buƙatar su kunna fitila. Ba sa kunna fitila. Ai kun gane wannan da kyau. Mansa Musa ba a Afirka aka yi shi ba? Mali ko? To ku je ku bincika Mansa Musa. A wancan lokacin the most richest man ke. Shi aka ce a tarihinsa da ya biyo Masar bayan ya musulunta za shi aikin hajji. Da ya biyo Masar ya dinga raba wa ‘yan Misir zinari, sai da ya sanya tattalin arzikin su ya samu matsala. Wanda ya ce to ya tattalin arziki ya samu matsala kuma a mutane sun samu kuɗi. Ƙa'ida na economy, idan kuɗi ya yawa a hannun mutane, to tattalin arziki ya samu matsala. Ko gane ba? Inflation zai zo. Inflation zai zo. Shi yasa waɗanda suka san economy da yawa suka ga mutane sun fara fantamawa da yawa sai a tsuke. Yanzu bari ga kun san abin da yake ƙara da abubuwa suna a bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya juya zamaninsa ya sanya haka. Na daga cikin dalili asbab da ke nufi shine mutane kuma ba su da kuɗi sosai. Saboda duk da abin da zai ba da kuɗin saya. To in kuma baka da kuɗin saya dole mai shi ya karya kayan sa. Ko to haka abun yake, dukiya an yi shi a da. An wuce wurin tuni, tuni. Wane kai ba za ka kamo waɗancan magabata. Dai kawai za ka yi abin da za ka yi yanzu. To, bar mu gani mu nemi inda za mu tsaya insha Allah. To ai ma mun kai wani wuri ko? Mun kai insha Allah. Mun kai saboda za mu tashi qawlu wa fi riwayatin la tasubbu, wannan sabon hadisi ne insha Allah ta'ala. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya karɓa mana, inda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Assalamu alaikum.